Idan Allah ya kai mu, dambe ₦50,000. Sannan muna damba tsakanin Dogon Sarƙa da shi da Dogon Musan Kaduna na ₦50,000. Sannan muna da yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 18 da kwana 18, Dogon Bahagon Sayyanu, da shi da mai kacau kacau, don bana ₦20,000 gobe. Sannan akwai dan bagwani a gobe shagon reza da shi da ɗan kunama na ₦20,000. Sannan akwai Biyu Sama'ila da Garkuwar Ramadan, shi ma na ₦20,000. Don bashi da za mu yi before mu ci gaba da wasu damban, za mu ɗan yi wasu damban da haka za mu fara damba da wuri, kuka ci ba a gaya ma ba. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, muna da damba tsakanin Ali Ɗanin Bello da shi da Shagon Aurin Tunga. Amma nan ba mun sa 100,000, amma za mu duba mu gani in kuɗin nan za su tafi sama, za su tafi sama. Dan ina so gobe Asabar ɗin daga gwamna, Allah ya ta za a ci
Za a ƙara ya koma 200.
Na ruwanka ne, ne ka sani ta miliyan ba bai ba masu wuri ba. Bayan haka za a yi damba tsakanin Saka Fasara da shi da Alasan Garko, tsakanin Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Dogo, kuɗi ne na mana ₦100,000. Sannan akwai dambe tsakanin Dogon Kyallu da shi da Tashe Garkuwar Dutse, kuɗi ₦100,000 shi ma.
Yaro mai sarkan miliyan 1 a wuya.
A kaka mai ƙarya. Jama'a, na ga wasu ko kasan nan mana ne. Tashe da shi da Dogon Kyallu, kuɗi ₦100,000. Sannan wannan yaron Shagon Bagon Umma da Bagon Inda za a yi ta ranar Lahadi na ₦20,000. Sannan Dogo Baran Tage za su yi damba da shi da Garko Bagon Musa, shi ma damba na ₦20,000. Sannan za mu duba mu ganin man da za su shaƙe, za mu nema masa dambe, duk da ya yi wata kwana ne ya shiga lungu, za mu nema mai dambe shaƙe yawa. Kuma ɗan ƙasa a ai mun ga wani yaro yana kama shi a nan, wai ko dogon wane ne, wata kudawa, shi ma dogon ma wata kudawa a dogo dogon wata kudawa, za a yi damba tsakanin shi na ₦10,000 in Allah ya kai gobe.